Muna roƙon maza da babban murya, dan girman Allah su yi haƙuri. Auren nan ibada ne, Allah ne ya haɗa mu da su, Allah ne ya haɗa mu da su. Ba yaƙi muke da su ba, ba faɗa muke da su ba, shawara muke ba su. Domin na yi imani da Allah, duk abinka ba za ka so ka haifi yarka ka kai gidan aure ka tsufa ana wulakanta yarka yadda ka wulakanta uwarta ba. Wallahi ba za ka so ba, wallahi ba za ka so ba. Kina ganin maza da yawa da suke kafafa akan ƴaƴansu an kai su aure, ki bincike yadda ya da uwarta. Laraba sun ce ai kama tudini tudano kama fa'altu tujza, abin da kai shi kake girba. To ai abin ko tafiya yake. Me yasa za mu zauna muna wulakanta ƴaƴanmu to that level? Me yasa za mu yi haka? Muna gane wannan abubuwa kuma da dama yana iya sa maka wannan damuwan. Sannan ki tambaya likitocin gaske. Kina zuwa asibiti, abun farko da za ta taimake ga maza yanzu zinace zinace. Wannan yasa har wasu matan ba su da hankali, sai ki ji ta koma tana biya wa kanta buƙata ko tana lesbianism. Wata za ta duba yaranta ba za ta iya bari ba, ga yaran tarbiyyarsa ma ba shi da tarbiyya. Likitan farko in kika je, wallahi mace tana da problem, majority ki je psychiatric hospital, ki je ki gani. Idan irin depression ko anxiety, abinda za a fara tambaye ki, yaushe mijinki yake mu'amala da ke? Sai ki samu masu shekara 10, masu shekara 3, masu shekara 4, masu watanni ana zaune, kuma yana jin kafa, shi gani yake Allah ba zai kama shi ba. Wallahi mu ji tsoron Allah, hakki ne, wallahi hakki ne. Allah zai tsaye da mu gabaki ɗayan mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan mun na makiyaya ne, Allah zai tsaye da mu ya tambaye mu game da abin da aka ba mu kiwo. Wallahi mu ji tsoron Allah. Ke ma kuma idan akwai abin da kike yi ba daidai ba, mu koya neman tuba, mu koya neman gafara a wurin Allah subhanahu wataala. Mazajen mu, mu koya magana na alkhairi da su, don wani ya riga sha ruwan mugunta. Duk Allah, wani ya riga boss ne already, dama tun yana jariri boss ne. Ya that is just the plain truth. Allah dai ya samu dace. In akwai tambaya, bismillah. Maybe next week we'll continue, insha Allah. Insha Allah. Bismillah, me tambayan? Na? To. Ƙaiƙayin kai. Kin taɓa ganin likita? Ki je likita ya duba ki. Tunda an ce ne ba tabbatar ba, an ce ne idan ki na ƙaiƙayi ba kya iya bacci. Haka ne? Idan har ido na ƙaiƙayi, ƙaiƙayin ido na hana ka bacci, of course akwai matsala. Ki je ki nemi likita ya duba miki, a miki check up da kyau, a san meye ne asali yake sawa, a baki magani da ikon Allah ko Allah Ubangiji ya baki lafiya. Allah ya sa ka fara ne. Na'am. Ina godiya, Allah ya saka mana baki ɗaya da alkhairi, da ni da ku baki ɗaya. Yawwa, na faɗa, na sake na faɗa, idan za a yi tsarki, Allah subhanahu wata'ala ya halicci mace da wani irin halitta. Halittar shine shi ramin da jini yake fita da fitsarin ne yake fita, ba a sa yatsa a ciki. Mun gane? Ba tsarki zaki ba ki ɗauki yatsa kina tuttusawa.